Assalamu alaikum 'yan Nijar, ina muku sallama ta musulmi. Na zo in yi magana bisa abin da yake faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, da kowa ya san da shi ba ɓoye ba yake. Yau cikin yadda halin Nijar take ciki, sai Allah za mu roƙo. Amma Allah ma ya ce tashi in tanye ka, bai ce mu zo mu yi zamne ba muna jiran wani ya zo ya hidda mu cikin matsalar da muke. Yau Nijar kowa ya tabbata ya shaida jiya wani dattijo babanmu, kakanmu Malam Ali ya hito ya yi fatawa bisa kan halin da Nijar take ciki. Yana neman kwanciyar hankali cikin ƙasarmu Nijar. Amma wannan fatawar da ya yi, ya yi magana bisa kan kwanciyar hankalin Nijar, ita ta sa aka durƙusar da shi a feji. Don haka mu 'yan diaspora na ƙasashen waje muna kira ga gwamnati su saki bawan Allah wannan. Muna roƙonsu su sake shi ya shiga gidan iyalin shi, ya je wurin iyalin shi. Su sake shi ya tai cikin iyalin shi don gaskiya ne ya faɗa, ba ƙarya ba ya faɗa. Yau wane ne bai ya son kwanciyar hankali? Wane mutum ne bai ya son kwanciyar hankali? Kowace ƙasa ce ba ta son kwanciyar hankali? Sai mu Nijar. Don bawan Allah wannan ya buɗe baki ya ce Allah ka muna kwanciyar hankali Nijar, kawai ya isa a kulle shi, ko ya isa a kire shi a gidan feji. Haba 'yan Nijar. Kuma 'yan Nijar kowane yana zamne ya tsira idanu. Yaushe garinmu ya lalace haka, inda babu wanda ya isa ya faɗi abin da ya kamata, abin da ra'ayin shi. Yau 'yan Nijar ba su da hanyar da za su gani ra'ayinsu cikin ƙasar Nijar. Haba 'yan Nijar, ku tashi tsaye da kanku. Ku tashi tsaye da kanku. Ku nemi incin kanku. Tunda babu wanda zai zo ya ƙwatan muku incinku kuna zaune. Ciwon da yake daidai ƙasashen duniya, 'yan Mali sun magance wannan ciwon. Wannan ciwon ya faɗo Nijar,